Zo da shiri ya zo da bindiga.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, yau ga mu a shagon Mansho, Mansho Suya, wanda ya zagaye duk faɗin Najeriya baki ɗaya, wanda inda harkar nama ne a Najeriya, to daga inda aka ce Mansho, to ƙarya ta ƙare. Yanzu haka ga mu nan a daidai babban branch na ofishin Mansho da ke jihar Katsina, inda kuma muka ɗauko mu ɗauko muku irin al'amuran da suke gudana a wurin wannan kasuwanci na Mansho da kuma kala-kalar abubuwan da suke soyawa ko suke gasawa domin sayarwa domin nishaɗantar da ku da kuma sa ku farin ciki. Kamar yadda kuka gani, wannan shi ne ake cewa Malam Rabe mai kayan marmari wanda yake zanne a kusa da tukunyar Mansho. Ga nan inda kuka fito za ku ga ga nan wajejen. Kamar yadda kuke gani, nan ma wurin wani mai sayar da kayayyaki irin electronics haka da yake a kusa da shagon Mansho Suya a cikin jihar Katsina. To, nan kuma kamar yadda kuke gani, Ashafin Gidaje Ashafa ɗan Buba Katsina mai gudanarwa shi ne ya zo ya kawo ziyara a wannan shago na Mansho Suya. Ga nan nan wajen. Kamar yadda kuke gani nan dai, nan yana daga ciki. Nan za ku ci kamar yadda kuke gani. Ga ɗaya daga cikin ma'aikatan su nan inda suke gabatar da aiki a yanzu haka, aikin nama. Ga nan wajejen. Nan ɗaya daga cikin irin kajin da suke gasawa ne domin sayarwa al'umma domin farin cikin su. To ga dai ma'aikatan suna ta gabatar da ayyukansu a wannan wuri, inda kamar yadda kuka sani ma'aikatan suna gabatar da ayyukan nasu. Kowa yana kan bakin aikinsa wanda ya kamata ya yi, wanda shi ne aikinsa wanda aka ajiye shi domin wurin. To kamar yadda kuke gani, ga manaja can ko an ɓoye shi da kanshi yana aiki bisa riga ga can wajejen. Ga bayan manaja nan dai babban manaja nan. Kowa na kan aikinsa kan abubuwan da ya kamata, kowa na gabatar da aikin shi. Ga kuma babban yaya kamar yadda kuka gani saka shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shi ake kira kamban Mansho. Wannan ɗaya daga cikin ma'aikata ga su nan nan wajejen, wanda kowa ya kama aikinsa yana kan aikinsa. Nan kamar yadda kuke gani, nan wurin da shi ne inda ake gashi, kamar yadda kuke gani ga wata na gashi suna gashi, ga nan hada rago ne ake gasawa, ga tsire, ga kaji kuna gani. To al'ummar jihar Katsina da ma faɗin Najeriya baki ɗaya, kamar yadda kuke gani, nan shi ne wurin Mansho, inda duk wani mai buƙatar abin more rayuwa wanda ya danganci nama duk suna sayarwa a wurin nan, kama da kaza, tsire, dambun nama, sannan kuma suna aiwatar da ayyuka na biki ko walima ko wani taro, babban taro da ake gabatarwa, duka baki ɗaya suna aiwatarwa a wannan wuri na Mansho domin kwangila ko ɗaukar nauyi na wani biki ko taro da ake yi, baki ɗaya suna aiwatar da wannan abubuwa. To kamar yadda kuke gani, ga nan dai nan dai a ciki. Wannan shi ne Malam Bello wanda ke kula da harkar kaji. Ga nan yana gyara, yana shirya su tsaf. Kamar yadda kuke gani, duka wannan kaji da ake yi ana yi ne da kaji da nama domin farin ciki da more rayuwa na al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya ga masu son.
Ɗaukar nauyi ko na wani walima ko biki, Mansho suna maraba da duk masu so ko masu ɗaukar nauyi ko wanda suke shirye domin a masu wannan aiki. Mansho suna maraba lale da zuwan wannan. Al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya, kamar wannan wanda kuke gani shine Bello manaja na masu suya da ke jihar Katsina. Malam Bello, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Bello, kamar yadda muka zo muka kawo muku ziyara a wannan wuri, mun ga ga nan akwai kaji, akwai tsire, har ma can kamar rago ne can aka gasa ko menene. Shin wannan kaji da tsire da kuke yi, shin kuna yi ne iya na sayarwa ga ɗaya ko kuna wata kwangila na biki ko walima ko wani abin da ya danganci wani babban taro da ake yi na harkar siyasa ko na wasu abubuwa?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda mu muna yin aiki ne yan biki na kawo mamu, muna kai kuma yawancin na gidan gwamnati ma ana iya aiko mana da aiki. Ana aiko ko nama za mu iya ba su. Idan biki ya tashi ana son nama, za mu iya musu naman biki. To kuma ga tsire, ga
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kun ji daga bakin Bello manaja kenan na Mansho. Ba wai iya duk wannan tarin nama da kuka gani ba wai ana yi ba ne ba kawai domin saye ɗaya ɗaya ko wanda ana yi ne, amma wanda ke ganin zai iya zuwa ya sara domin a yi mai sauƙi domin shi ma ya samu wani abu a kai. Duk suna yi haka, sannan kuma suna kwangilar biki, taron siyasa, taron suna, wani program program na 'yan siyasa da na masu hali baki ɗaya. Duka Mansho suna ɗauka, suna wannan kwangila a wannan wuri. Domin tuntuɓar su, insha Allah sai ku garzayo a nan flyover ko a ce bypass gadar ƙasa da ke ƙofar ƙaura, round about, domin nan ne babban branch na Mansho inda za ku same su. Sana bayan haka ga lambar wayar su nan wanda za mu aza muku domin tuntuɓar su a duk lokacin da kuke da buƙata na wani taro ko biki ko ɗaukar kwangila a kan wannan lamari. To Malam Bello, wane farin ciki ke gare ka ganin yadda kuka zama kamar wani lamba ɗaya yanzu a jihar Katsina, ko ba a ce ma jihar Katsina, daga sassa ma Najeriya za ka ga duk inda ka ji ana maganar Mansho, Mansho, wani ya kake jin daɗin abin yadda kake gani ko ina za ka ji ana Mansho, Mansho, ba iya jihar Katsina ba?
To, gaskiya ina jin farin ciki yanzu saboda ni harkar tarayya ta da Alhaji Mansho gaskiya na kusan shekara 20 da wani abu yanzu. Gaskiya saboda kuma wannan wajen ya zama mana garkuwa. Yauwa. Don kowa da duk wani ƙaddara da ya samu daidai gwargwadon da ya samu zai ɗauka mai daidai. Yauwa, saboda haka muna fatan Allah ya ƙara wa yara gaba ɗaya albarka. Kuma Allah ya ƙara mashi yawancin rai. Da dukkan alkhairi. Muna fata abin labarai suna da dukkan idanun mu suna dukkan muna jin daɗin haka.
To Allahumma amin summa amin. To Haji Bello, kamar yadda muka yi tattaki muka gayyato nan wuraren, shin a duk tsawon lokacin da ka ɗauka kana tafiyar da jagoranci na wannan wuri, Malam Bello, akwai wasu mutane da zai kasance kana gani irin daga wuri ana kiranka ana ba complain na misali a ce ko wani ya je ya kafa abu da sunan kamfanin ku yana, ya ake cewa abin, impersonation, ya ake cewa abin da Hausa, irin zamba cikin aminci akan wani abu, ko dai ku da ba ku taɓa samun irin bara gurbin mutanen nan ba? Dama duk wanda ya san ya san Mansho da Mansho ɗaya ne, kuma duk wanda zai ga kayan ku zai ci kayan ku zai tantance wannan kayan Mansho ne, kayan nan ba na kaya ba ne ba ne ba ne.
Gaskiya ne, saboda mu approach ɗinmu yanda muke da wajen mu ko da ka sa da inkiya sunan Mansho, in dai cikin hukuncin Allah, in dai ka tasta ka sa sunan ko da aike kai sai ka tabbatar da wannan ba namu ba ne. Saboda mu ba mu da wasu waɗanda za a ce yau gashi mun bi ta wutar sun sa interview gidan mu haka, saboda kowa yana yin ƙoƙarin shi ne na ya san abin da yake yi. Gaskiya, saboda ba mu taɓa jin dai za a yau gashi a ce wani ya sa sunan mai gidanmu ko sunan shugaban mai gidanmu ba. Gaskiya ba a taɓa haka ba.
To masu kallon mu, sai ku garzayo ku yi tururuwa domin zuwa wurin wannan babban masana'anta ta Mansho Suya da ke jihar Katsina Yawwa, akwai wani abu da nake son tambaye ka, Bello. Shin wai a cikin jihar Katsina, Mansho Suya iya wannan ne na bakin plaza wannan, ko a cikin jihar Katsina domin sauƙaƙa ma al'umma da ke wasu unguwanni akwai wani branch wanda za ku buɗe a wasu yankuna wanda in al'umma suna so za su saya kaza za su saya, kuma kayan naku ne ba na wasu ba?
Gaskiya akwai branch Sabon Yari. Wanda za mu buɗe a Akwai kawancin shi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa can ne akwai branch nan. Kuma in kai nan wajen GT, nan ma akwai branch nan wajen GT. Kenan gaskiya ba wani branch da muka sani mu a garin Katsina. Daga nan bakin ƙofar ƙaura wajen rawun.
Ok, ina zan jihar ka akwai dai branch da kuka buɗe domin sauƙaƙa ma al'umma da ke wani yanki domin wanda ke buƙatar kayan ku?
Gaskiya akwai shi. Wanda ke yawancin cikin gari ya san Sabon Yari, kaga ba ya zo
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, duka duka daga nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Bello Manaja na Mansho Suya. Muna muku fatan alheri. Malam Bello, fata ce gare ka ga al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya, ganin yadda suke buƙatu kuma suke nuna farin cikin su akan wannan kamfanin kuma suke jin daɗi.
Gaskiya muna fatan Allah ya sa alheri, kuma muna fatan Allah ya sa garin ya zauna lafiya. Allah ka ba shugabanninmu lafiya da zama lafiya, Allah kuma ya ba su ikon aminci. Allah ya sa yawan tashe-tashen da ake ta yi, Allah hana ma shugabanninmu zaman lafiya, Allah ya canza musu tunani, ya Allah muna son Allah ka taimake su, Allah ya sa ya kawo musu tunani su zo su sa garin Katsina mu samu tsaro, kowa zai samu zaman lafiya tare da iyalin shi da sauran ma'aikata da kowa da kowa.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu a bidiyo ta gaba domin ganin ci gaban wannan tattaunawa tare da Bello Manaja Mansho, ko kuma kila ba mu sani ba ko tattaunawa ta gaba za ta kai mu ga mai gayya mai aiki Alhaji Mansur Mansho ɗin, domin mu yi fira da shi mu tattauna da shi akan al'amuran da suka shafi wannan harka ta wannan kasuwanci nasa. Malam Bello, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sabuwar Madina, Uba Abubakar gwamnati. Uba Abubakar gwamnati ya nama. Uba Abubakar gwamnati ya nama. Ka Allah ba ta gaba, Allah ya kara ma arzikinka. Allah da idon makiya. In ji sarkin roƙo ɗan ƙauye. Mu da abin da muka gani tallace. Ba gida.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da barka. Ha?
Ma manaja. Ga MD kuma ga manaja, ga manajan director, ga general manager. Wallahi ga general manager, ga manajan director, ga kuma sarki mawaƙan dambe baki ɗaya, ga sarkin nama, sarkin masu nama na duk duniya, ga manajan duk duniya ga baki ɗaya, Audu Manshi. Allah ya saka. Dage a riƙe amana, abin da ya kai manajan mu wannan matakin kenan. Amana ta kai manajan mu wannan mataki. Ga shi ga kuma manajan director baki ɗaya, sarkin mawaƙan dambe.
Ga sarkin yaƙin mawaƙa duk na duniya na dambe, a Shafa ɗan Bube, ɗan Alhaji Ibrahim ɗan Gulbi, ɗan Gulbi Lambuwa, waƙar dambe duk ta duniya, kowa ya zama tuke sama. Kuma wajen masu aikin nama, Alhaji Manjo, uban Abubakar, kai ne naɗin Allah.
Yasa ko ina nake faɗi. Yau an buɗe sabuwar Madina, sabon gidanka. An buɗe sabuwar Madina, sabon gidanka. Sai na yi da riga sabuwa. Kai za ka bani. Daraja hajiya babba. Ƙwarai ko.
Ba ka ganin ko?
An kai ɗaya na gani. Allah ya sa alheri.
Mun gama da malam.
Allah ya sa da alheri. Allah ya sa a yi wannan abu cikin yawancin rai.
Sai a ba riko da iko.
Amin. Alhamdulillah.
An waƙa.
Alhamdulillah.
Kai.
Alhamdulillah mai gida.
Amin. Amin. Allah sa alheri. Amin.
Allah ya sa
Amin. Amin. Allah taya ma. Allah taya ma. Allah ba da zaman lafiya. Dalilin annabi.
Amin.
Alhaji Mashi Uban Abubakar, gwamnatin yan nama na ƙasa baki da yau an buɗe sabuwar Madina, sabon gidan shi.
Kaga sarkin fawa da nan.
Amin yau lillahi ba.
Manaja, na wani lahi manaja.
Ya sa mai gidan da cewa a riƙe amana.
Kaga sarkin fawa. Kwarai ko, Abdullahi manaja. Eh, sarkin fawa Mashi.
Amana ce kawai kai.
Na gode.
Gaskiya ne.
Na gode.
Musti show.
Kwarai ko. Allah ya ƙara ma arzikin ka. Kwarai ko.
Inda kuɗin suke nan.
Kwarai da gaske.
Sai so.
Amin. Allah ya taimaki mai gida. Amin. Allah ya taimaki mai gida. Amin. Allah ba da zaman lafiya dalilin annabi. Allah ba da zaman lafiya dalilin annabi. Allah shi kara ma hajiya babba lafiya. Allah shi kara ma hajiya babba lafiya.
Ina ne nan. Ɗaki na ne. Wallahi aiki na ne.
Allah shi kara.